Cefane. To da daddare na yi ya bubbugo, sai ƙarfe 1 na dare ya dawo. Ni ƙyale shi. Da safe na yi zai hita, sai na ce ya baka ni kuɗin da na ara, kuɗin cefane jiya can da bai bani ba, sai in mayar ma mutane abinsu. Sai ya ce in zo in iba na ƙarhin bala'i ne. Sai na ce ni ban da ƙarhin iba. Kawai daga ɗaya na ce maka na kawai kai min ƙwalli.
Kulli ne na yanzu, kulli ne, bugu?
Ƙwalli ne ya min, bugu ya min.
To.
Dukkan mutumin da an ka bashi mata, amana ce an ka bashi, ita kuma matan nan amana ce ga mijinta. Amma dai gaskiya abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara, abubuwan sun yawa na irin cin zarafin mata a jihar Zamfara. Ana kama su kama, ana masu kama in keta yadda kasan ana ma dabbobi.
Zainab.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 20.
Ga ki fuskarki jina-jina da jini, me ya same ki?
To, kuɗin cefane ne na yi ma mijina magana, na ce ya bani, ya ce in zo in iba na ƙarhin bala'i ne. Kawai ina juyowa haka kawai sai ya kai min ƙwalli. Ko da naka tasowa ni ba ma lura da haka na ji ba, sai da na zo ɗaukar yarinya kawai sai na ga jini na zuba. Ni kuma sai na zo gidanmu ina faɗa musu. An kai ta kira ne da waya ya ɗauka, bai ɗauka ba. Sai aka ce to in yi niyya in zo in kawo shi nan niya. Sai a kira shi a tambaye shi a dalilin da ya sa min wanga bugun.
Dama ya sa bugun ki?
Dama ya saba buguna, amma bai mai irin wanga illa irin yadda ya min jiya.
To ke an mata ta ta ɗaya ko kuma ke a ta nawa?
Ni a ta uku.
Ke a ta uku kenan, ba yaro ba ne?
Eh.
A to su sauran mata ne yana bugun su su ma in sai laihi ko?
Eh, yana bugun su, dan gudan ma da man kai zaman tare da ita har ƙofa gida suka ita suna dambe da shi, har bakin titi suka dambe.
To ke kuɗin cefanen cewa ɗaya kin kai ya baya ya ci ya buge ko kuma?
Eh, da ya tahiya ta tun da sahi ina jiran ya dawo, bai dawo ba. Har ƙarfe 1 ta yi, na ga har 2 ta yi bai dawo ba, har 4 ta yi, na ga za alamun maraice na yi in aza sama abinci. Har la'asar sai na shiga nan maƙotan mu inda naka aron kuɗi wurin in sai na ara na yo cefane. To da daddare na yi ya bubbugo, sai ƙarfe 1 na dare ya dawo. Ni ƙyale shi. Da safe na yi zai hita, sai na ce ya baka ni kuɗin da na ara, kuɗin cefane jiya can da bai bani ba, sai in mayar ma mutane abinsu. Sai ya ce in zo in iba na ƙarhin bala'i ne. Sai na ce ni ban da ƙarhin iba. Kawai daga ɗaya na ce maka na kawai kai min ƙwalli.
Kulli ne na yanzu, kulli ne, bugu?
Ƙwalli ne ya min, bugu ya min.
To a ƴaƴan ku nawa da shiya?
Wagga ita a ta farko.
Ok, ba kuma haɗe da yan aure ba?
Eh.
Ita wannan shekara tana ko watan tana?
Cikin wata na 9 take.
A baya ga wannan musguna da ya kama ki, ko akwai wata musguna da ya kama ki daban?
Eh, dan yana cewa yana iƙira'in cewa wallahi inda ina tare da shi ya komi da ɗan daɗewa sai na ga walakanci gare shi. Sannan kuma duk abin da na ce dai na ganci da haƙƙin aure ya mini, bai mini shi ya lalura ta wadda bata kai ta kawo ba. Lalura ta wadda bata kai ta kawo ba na ce ya mini, bai mini. Sai ya ce ba ya da shiya, bai da shiya. Ni kuma sai in
Bai da wannan, bai da aikin yi ne ko kuwa?
Yana sai da shanu.
Kuma yana samun kuɗi ko?
Yana samu, shanu ya ka sayarwa. Kuma ina son dan Allah a mai huɗu ba don na ce tashi ya yi sallah, bai sallah. Ko azumi in na ce tashi ya yi sahur, sai ya nuna min ya ce bai yi. To na abun yana min baƙin ciki, baya da zan yi.
To Allah samu dace.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan mata aure wadda ta zo da fuska jini jini da jini, cewa mijinta shi ya mata wannan aika aikar daga ɗaya magana kuɗin cewa ne. Ya kun haga al'amarin, kuma za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi ma tufkar hanci?
So na farko, aure dai ibada ce kuma bauta ce ta Subhanahu Ta'ala, ba ta dan adam ba. Dukkan mutumin da an ka bashi mata, amana ce an ka bashi, ita kuma matan nan amana ce ga mijinta. Amma dai gaskiya abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara, abubuwan sun yawa na irin cin zarafin mata a jihar Zamfara. Ana kama su kama, ana masu kama in keta yadda kasan ana ma dabbobi. So wannan ba daidai ba ne kuma zalunci ne. Allah ba haka ya ce ai aure ba. Kuma akwai ayoyi, akwai hadisai, Amma mutane sun tsallake su, suna aure bisa ga ra'ayi, ba su yin auren bisa koyarwa ta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna yi bisa ga ganin dama da na isa aure in yi aure, babu addini. Bayan malam mai littafi ya ce wala yahillu lahu, babu yana halata gare ka an ya fa'ala fi'ilan, ka aikata aiki kowane iri ne matsayinka na musulmi, hatta ya lamu hukumar fi, sai ka san hukunce hukunce Allah cikin wannan aiki. Idan baka sani ba, sai malam ya ce wai sala ulama, ka tambayi malamai, ba yan ashararu ba. Malaman nan su ne waya qatadiyya lil mutabbi'ina li sunnatina nabiyina sallallahu alaihi wasallama, masu bin sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. So insha Allah za mu kira wannan miji yanzu bisa ga wannan watan azumi mai alfarma, saura kusan kwana 3 ko 4 a ce a kammala watan azumi, amma ya mata tambon da bai warkewa har abada. Ko da wurin ya warke sai ya bar tambo. Wannan zalunci ne, bugu ga huska ba daidai ba ne. Duk lahin da ta mai, ba ce ya aure da bugu ba. Wannan idan gaban kotun shari'a musulunci ta kai tana ƙara neman rabuwar kan cutarwa, ya tabbatar da shi ga illa, alkali zai rubuta saki ya bata kai tsaye, ko da ko bai yadda ba. So nan ƙungiya ce mai zaman kanta wadda adalci muka yi kuma sulhu muka yi, ba raba aure ba, ba kuma shiga tsakanin miji da mata mu ce a samu faraka. Za mu haɗa kansu da haɗa hankalinsu, mu yi masu wa'azoza da ɓangaren ta ɓangaren shi. Kuma ko da yanzu a kai ta asibiti, ko da kuɗin maganin ɗaya biya, to ya biya kuɗin kabu kabun sai ta zarga-zarga, zai gane cewa shi ma ya yi makai ne abin da ba daidai ba. Saɓanin in gida ne zai bata da wannan miki. Za mu ɗauki mataki yanzu ba da daɗewa ba insha Allah. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba mu 08132494755. Muna godiya bisa ga ɗumbin gudunmuwa da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis na shawarori, addu'o'i, gudunmuwa da abun hannunsu. Aikin alheri, duk wanda ya addu'a ko ya ba da shawara ko ya ba da abun hannunsa, to yana da ladar da wanda ke yin aikin. Ko kuma dukkan masu neman mu, muna a Kambar Plaza yar dole a gaban Jari Bola, ko ta namba mu 081 3249 4755. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.